Baiwar da Allah ya mata wajen kasuwanci ya sa ta yi suna ƙwarai a Tanzania, inda take da kantuna da kayan shafe-shafe na kanta. Sheka Nasir ta samu kuɗinta ne ta hanyar farantawa mata. Wannan ita ce harkarta ta baya-bayan nan, ba sai da wani abu ga mata ba, sai dai taimaka musu.
Na ji a raina ina da kasuwanci da ya samu ci gaba, amma akwai mata waɗanda ba sa iya samun abinci sau biyu a rana, kuma ina da kayan da za su iya sayarwa, wanda wannan zai iya taimaka musu mu iya ci gaba baki ɗaya.
Cibiyarta ta ba da horon kwalliya na horar da 'yan mata koyon sana'a, waɗanda ba za su iya biya ba tana ba su horon sati 2 kyauta. Kusan mata 200 ne suka shiga shirin.
And how much do you charge for pedicure? 40,000. So how much will you be charging after graduation? It's a billion dollar industry.
Cibiya ce ta kusan dala biliyan 1, kuma maza ne suka mallaki galibin samfurin kayayyakin shafe-shafen, sa'annan su sayar mana mu mata. Kuma duk da haka ba sa girmama mu, su horas da mata ko kuma su daraja wa wannan masana'anta tamu.
To be respected.
Sheka Nasir ta fahimci ƙalubalen 'yan matan da take horaswa, saboda ta taɓa zama a irin matsayinsu. Sana'arta ta farko ne da wani hoɓɓasa da rungumar ƙaddara, inda ta ajiye aikinta domin kafa kamfanin kayan shafe-shafe na mata.
In the first place, the thing that pushed me to go to business is because I'm a single mom.
Abin da ya sa na shiga kasuwanci shine na kasance uwa, sa'annan bani da miji, ina da ɗa wanda na ga ya dace ya samu kulawa a rayuwarsa. Saboda haka na yi tunanin cewa idan zan yi kasuwanci, mai yiwuwa zan samu kuɗi da yawa na tura shi makaranta mai kyau.
School.
Yanzu ɗanta ya girma kuma burinta shine taimakawa manyan gobe domin sauya rayuwarsu. Catherine na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasara sosai. Ta kafa kamfanin kwalliyar amare kuma yanzu a cikin mako ɗaya tana samun fiye da abin da take samu a wata.
Tofauti iko kubwa sana.
The difference is
Bambancin na da yawa. A da ina zaune ne a gida tare da mahaifiyata kuma ina aikin da ake biya na kuɗi kaɗan. Idan na tuna ci gaban da na samu da wannan shagon, zan iya ɗaukar ɗawainiyar ɗana, ina da gidan kaina, ina alfahari da kaina.
I feel very proud and I thank God.
My driving force is empathy. And once you see that what you've done.
Abin da ya fi jan hankali na shine tausayi, saboda haka da zarar ka ga abin da aka aikata ya wanzar da irin wannan babban nasara, sai ka tafi ka yi kwanciyarka tare da yi wa Allah godiya, kuma ina gode wa Allah a kullum.
Legacy here behind.
Sheka tana ƙarfafa gwiwar waɗanda suka kammala samun horo a wajenta su koyar da wasu matan ilimin da suka koya. Ta yi imanin wannan abu da suka kafa zai yaɗu ya yi tasiri mai kyau wajen taimakawa mata tsayuwa da kafafunsu.